Akwai wani da yake cikin wanda Allah zai ba su, amma ba wanda ya sani. Shine wanda Allah maɗaukakin sarki zai ce masa, "Kai, fita a wutan nan." Kawai in Allah ya ga dama sai kai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai rinka rarrafawa, wani wuri ya samu, yana ta gudu, yana so ya samu ya fita, saboda an ce ya fita. Yana ta gudu, wani lokaci ya faɗi ya kife, wani a cikin wutan yake ja, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, wuta ta sake bugo shi ta nan. Fa idza ma jawazaha, kawai sai ga ya tsallaka, sai ga yanzu ba a cikin wuta yake ba. Iltafata ilaiha, sai ya waiwaya, sai ga wuta, yanzu yau shine ba a cikin wuta ba. Sai ce, "Tabarakal ladhi najjani minki, albarkatun Allah sun yawaita, shi ya tserar da ni daga ke. Laqad a'tani Allahu shay'an ma a'tahu ahadan min al-awwalin wal akhirin." Allah ya ban abin da bai taba bawa mutanen farko da mutanen ƙarshe ba. Yana fita a wuta fa ya manta da bala'inta, saboda bala'in da ke cikin wuta. Tun da ya fita, shi in an gara ma a bar shi a nan ma ya ishe shi. To amma sai Allah maɗaukakin sarki sai ya nuna masa wata bishiya a can gaba, baya kenan ya ga wuta, can gaba sai ya ga bishiya. Shi ya tsaya a nan, shi ya ishe shi tun da ya fito. Amma sai a nuna masa wata bishiya, ka san ɗan adam da kwaɗayi. Sai ce, "Ya Ubangiji, ina roƙonka a kai ni bishiyan nan, na ga akwai ruwa a ciki, zan sha ruwan, na ga akwai inuwa, nan wurin ba inuwa, ya Allah a kai ni dan sha inuwa, in sha ruwa, sai in zauna wurin, ya ishe ni." Sai Allah ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Ya ishe ni." Sai Allah ce, "Ka yi alkawari in ka je ba za ka roƙe ni wani abu ba? Daga nan ya ishe ka?" Ya ce, "Ya ishe ni. Ni ka yi alkawari, ya kai ɗan adam?" Zai ce, "Na yi alkawari." Shikenan, je ka. Sai a bashi dama, sai ya je bishiyar, sai ya zauna inuwa, ya sha ruwa, ya huta. Ka san ɗan adam da kwaɗayi. Sai a nuna masa wata bishiya a can tafi wannan. Sai ya manta da ya alkawari, sai ce, "Ya Allah, ga wata bishiya can, in ka mun wannan shikenan, ka bani in je can." Talaca da ba ka ce ya isa ba. A Allah, ai rahamar ka dai, a ƙara mun gaba. Sai Allah ce, "Ka yi alkawari in ka je can ba za ka ƙara ba?" Ce, "Na yi alkawari, in na je ba zan sake tambayar ka komi ba." Wani hadisi ba ku ɗauka tatsuniya ne, Imamu Muslim ne ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud da bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai ya wuce, sai Allah ya ce, "Je ka." Sai ya je ya zauna, ya sha ruwa, ya yi waye, sai ya hango wata bishiya, ashe ita kuma a cikin aljanna take. Sai hango, sai ce, "Ya Allah, wancan bishiyar nake so, shine last, a bani in je wannan bishiya. Da ba ka ce ba?" Ce, A ya Allah, ni dai rahamar ka, ni dai Allah a bani in je can." Thumma yurfa'u lahu inda babil jannati hiya ahsanu min al-ulayayn. Sai a nuna masa daidai jikin ƙofar aljanna ga wata bishiyar, sai ya roƙa, ita ce ta uku. Sai ce, "Ya Allah, a bani dama." Sai Allah ya ce can ƙarshe, sai Allah ya ce, "Yabna Adam, alam tu'ahidni Allah tas'alani ghairaha? Da ba ka mun alkawari ba za ka sake tambaya ba?" "Eh ya Allah, na yi alkawari, amma dai ya Ubangiji, ya Ubangiji, a taimake ni." Sai Allah ya ce, "To je ka." Wallahi bawan Allah nan, fa idza adnahu minha, idan Allah ya kawo shi kusa da bishiyan nan, fa yasma'u aswata ahlil janna, sai ji yan aljanna suna ta hayaniya a cikin aljanna, ana ta bukukuwa, ana ta shagali. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Sai ji motsin yan aljanna, an shagala. Fa yaqulu, sai ce, "Ya rabbi adkhilni ha, ya Allah a shigar da ni ciki mana, karan tsaya a waje." Fa yaqulu, "Ya ibna Adam, ya kai dan adam." Can sai Allah ya ce da shi, "Ayurdika an utiyaka dunya wa mithlaha ma'aha? Ka ji dai wurin ya cika ai, me kake so a baka?" "Ya Allah, ni dai a bani da a sama mini wani wuri dai da dai zan shiga, ni dai in shiga kawai." Sai Allah ce, "To kana son kamar kwatankwacin duniya da abin da yake irinta, kamar double ɗin daɗin duniya duka a haɗa a wuri ɗaya, a yi composing ɗin duk wani daɗi da ka taɓa sani wani ya ji, zuwa mutum na ƙarshe da zai ji daɗi, da duk abin da yake na ƙasaita ne da ka taɓa sani a duniya, a tara shi a wuri ɗaya, sai a ƙara irinsa, sai a baka double ɗin duniya. Kana so?" Wannan mutum in ya ji sai ya ce, "A tastahzi'u minni wa anta rabbul alamin?
Ya Allah, yau kana zolaya ta ne, kai ne rabbul alamin kuma yau kake zolaya. Fadahika ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yana faɗan wannan hadisi sai fashe da dariya. Sai ce da masu sauraronsa almajirai shi da ya ruwaito wannan hadisi, sai ce ba za ku tambaye ni me yasa na yi dariya ba a daidai nan? Ya ce ai dariyar sunna ne. Ya ce daidai nan wurin haka za dahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a daidai nan manzan Allah sallallahu alaihi lokacin da mutumin nan ke cewa Allah, wai ni kake wa izgili yau Allah, yau ni kake zolaya, kai kuma kai ne ubangiji, in za ka bani ka ba ni, yaushe ni za ka ce wai aban duk duniya da kwatankwacinta, me na yi? Ni da ban taba komi ba, ni tun da dai na fita, ni dai kawai, ni dai a in dai shiga ciki kawai. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da dariya da ya gaya mana wannan hadisi. Yace da yayi dariya sai sahabbai suka ce mimma tadhaku ya rasulullah? Ce ya ma'aikin Allah, me yasa ka dariya da ka faɗi daidai nan? Sai ce min dahiki rabbil alamin hina qala atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin. Yace ubangiji madaukakin sarki ne zai yi dariya wa wannan mutum daidai lokacin da zai wannan tambayar, zai ce yanzu ni kake zolaya? Sai ubangiji madaukakin sarki ya masa dariya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yayi dariya, shi yasa shi ma Abdullahi Mas'ud yake dariya, mu ma yanzu shi yasa muke dariya.